الآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه، يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar yau Asabar 18 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, yayi daidai da 7 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. A rana ce ta rufe ko in ce dakatar da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan masallaci wanda muka fara shi ranar 2 ga watan Ramadan, wanda yau shine zama na 17, kuma muna a fatan ya zama ranar yau ita ce ranar rufewa saboda yanayi na abubuwa dai zan yi tafiya a gwargwadon abin da za mu iya samu kenan su ne waɗannan kwanaki 17 ɗin. A tafsirin muna cikin suratul A'raf. Muna cikin suratul A'raf, za mu tashi aya ta 96 a cikin suratul A'raf. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Na'am.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Wannan mun biya su jiya. Na'am. Wa ma arsalna fi qaryati.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. Karatunmu na yau zai zama kaman karkarewa ne na kissoshin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na kissoshin annabawa guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a baya, da su da alƙaryatunsu da kuma jama'ansu, musamman waɗanda suka ƙi imani da annabawan, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan an yi magana Annabi Adam a farkon sura, an zo an shiga maganan Annabi Nuhu da yadda ya kira mutanen shi zuwa ga daina bautar wani Allah Tabaraka wa ta'ala da kaɗaita Allah. Ya yi fama da mushrikai, mushrikan farko su ne farkon mushrikai, wato waɗanda aka aiko ma Annabi Nuhu alaihi salam. Aka zo Annabi Hud alaihi salam, shi ma makamancin haka. Aka zo Annabi Salih, shi ma makamancin haka. Aka zo Annabi Lot, shi ma makamancin haka. Aka karkare jiya da Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kuma dama mun faɗa a farkon karatu cewa sura tana ɗauke da kissoshin annabawa guda bakwai. To yanzu kaga ta ba mu kissan annabawa guda nawa? Annabi shida. Ko? Annabi shida. A cikin shidan nan biyar duka mursalai ne. Annabi Adamu shi daban, da farko ta fara da shi. To mursalai Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Saleh, Annabi Lot, Annabi Shu'aib. Duka Allah ta'ala ya gaya mana yadda ya aiko su wurin mutanensu da yadda aka yi. Annabi ɗaya ya rage surar bata babu kissan shi ba, shine Annabi Musa. Abin da yasa shi kuma Annabi Musa alaihi salam mafi yawa ake ware kissan shi daban, saboda duk gwagwarmayar da annabawa suka sha, to ba wanda suka sha gwagwarmaya mai wahala kamar annabawan Banu Isra'ila, musamman Annabi Musa alaihi salam, gwagwarmayar da ya sha da Fir'aun. To shi yasa shi ne zai zo ƙarshe. To yanzu wato kamar duka annabawa guda biyar musalai da aka bamu labari da gwagwarmayar da suka sha, to yanzu waɗannan ayoyin tun daga wannan aya ta 96 har zuwa aya ta 102 ƙarƙarewa ne na waɗannan annabawan da aka bamu labari jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wace, wato tun daga fara karatu zuwa yanzu. Kaga ya dace da ranar rufewar karatunmu kenan. Dama ya kamata a yi jawabin karkarewa. To mun yi muwafaka da ayoyin da za mu shiga, ayoyi ne da za su yi mana magana akan jawabin karkarewa na wannan annabawa da suran ta kawo. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa ma arsalna, Allah kawo Alaji Salisu Abdulsalam Qur'ani. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taba aika wani daga cikin annabawa zuwa wata alƙarya ba, illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i, face sai mun jarrabi, mun kama waɗannan mutanen alƙaryar, mun jarrabe su bil ba'sa'i, da tsananin talauci da ƙuncin rayuwa, wad dharra'i, da kuma ciwuwuka da bala'ai daban-daban, la'allahum yadarra'un. Allah madaukakin sarki yace muna yi musu haka ne wataƙila ko sa kaskantar da kai su dawo, wato ko sa dawo su gane Allah ɗaya ne da annabawan suke kiransu zuwa gare shi. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة على أي حتى عفوا Wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Guda biyu zaka ɗauko. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce summa baddalna makana sayyi'atil hasana, sannan sai mu canja bayan mun jarrabe su da talauci da kuncin rayuwa da rasarsan lafiya da ciwuka a jiki. Summa baddalna makana sayyi'atil hasanata, sannan sai mu canja gurbin wannan abin da muka jarrabe su da shi, alhasanata, sai mu canja gurbinsa da kyakkyawa. Wato da mun jarrabe su da jalala ba, da musibu da jalala, to daga baya kuma sai mu canja musu zuwa ga jarraba ta biyu, wata kalar daban, shine sai mu jarrabe su da jamala, sai mu jarrabe su da jamala, sai mu jarrabe su da buɗi. Makana sayyi'atul hasanata, wato gurbin wannan abin da muka jarrabe su maras daɗi, sai mu canja zuwa mai kyau. Hatta afau, har sai sun ƙaru. Afau wato har sai sun samu yawaitar dukiya, sun samu lafiyar jiki, sun samu yalwar arziki. Wa qalu, Allah madaukakin sarki ya ce to duka waɗannan jarrabawa guda biyun da muka musu ba zai sa su dawo tafarkin Allah ba, ba zai sa su dawo tafarkin Allah ba, sai ma su ƙara amfani da wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu ta biyun, ta bayan jalala, ta bayan usur za a jarrabe su ko in fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Idan aka jarrabe su da usur, da kuncin rayuwa, daga bayan aka jarrabe su da yalwar rayuwa, maimakon ya sa su su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce ina, wa qalu, sai su ce qad massa aba'ana dharra'u was-sarra, sai su ce ai irin wannan abin ba sabon abu ba ne, haka muka gada an jarrabi iyayenmu da kakanninmu da dharra'u was-sarra'u, wataran a jarrabe su da dharra, a jarrabe su da kuncin rayuwa da abu mai wahalarwa, wasarra, wataran kuma su samu kansu cikin yanayin buɗi da lafiya da arziki da ‘ya'ya da yalwa da zaman lafiya. Wato suna mai da abin zuwa ga dahar, suna mai da shi zuwa ga cewa kawai juyin zamani ne, ba wani abu daga Allah ba ne. Shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu. Allah ta'ala ya ce to in suka yi haka, fa akhaznahum baktatan, to shikenan sai mu kama su baktatan ba tare da sun yi sani ba, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Waɗannan ayoyi guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya wato ya fara da su wajen karkare labarin annabawa da suka wuce, wanda ya bamu labarin su mursalai guda biyar, da kuma al'ummatansu da jarrabar da aka yi wa al'ummatan na jarraba kala biyu, jarraba ta jalala da jarraba ta jamala, jarraba ta kunci da jarraba ta buɗi, jarraba ta rashin lafiya da jarraba ta lafiya. Domin duka abubuwa guda biyu suna zuwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka kowane abu yana zuwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ba zai zama mai imani tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ba sai ya mai da kowane abu ya zo masa ya san daga Allah ne. Yayin da ya gan shi a cikin halin kunci, halin rashin lafiya, halin jarrabe-jarrabe na rayuwa, jarraba can, jarraba can, jarraba can, jarraba can, imtihani can, musiba can, can an taɓo shi, nan an taɓo shi, ko ina babu daɗi. To abin da Allah yake buƙata a wannan lokacin shine haƙuri. Allah zai jarrabe shi ne ya ga wannan, shi ake cewa bala'an sayyi'an. Allah zai jarrabe shi ya ga shin zai haƙura ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah ko zai maida al'amarinsa zuwa ga wani Allah. Bokaye da malaman tsubbu za su ruɗe shi su ce ai jifanka aka yi, sa maka hannu aka yi, ‘yan uwanka ne suka ma kaza, a'a ai a kasuwa ne ake ma kaza, a'a ai irin dai waɗannan abubuwan da malaman tsubu da malaman da bokaye suke cin abinci da shi. Duk wanda ya zo musu akan wani abu da ya same shi na jarraba, ƙarshe inda ake bugewa sai su ce ai sa mai hannu aka yi. Ashe abin nan sa hannu ne, ai an gano. Kuma da sauƙi ma in ba a gaya mai ko su waye ba, don wani har sai an gaya mai, sai an haɗa shi da wasu, sai a gaya mai a ce ai a kasuwa ne, a ai a wurin aiki ne, ai abokanka ne a wurin aiki a office, ba ba a yi ba, ana yi. To amma shi Allah madaukakin sarki Bai son kullun ɗan adam ya mai da lamarin shi zuwa ga wani Allah. Duk lamarinka ka maida shi zuwa ga Allah. Idan Allah ya jarabi mutum kuma da buɗi na rayuwa, kullum fatahi, kullum samu, kullum walwala, kullum bukatun shi biya suke yi. To kar ya dogara da kanshi ya ɗauka dabararsa ce da hikimarsa da wayansa da hikimominsa da ƙarfinsa ya bashi. Ya ɗauka Allah ne ya jarrabe shi don ya gode. Wannan kuma shi ake kira bala'an hasanan. Shine abin da Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yake cewa abubuwa guda biyu idan mutum duka bai ɗauka daga Allah ba ne, ya ware wani ya ɗauka wani daga Allah ne, wani kuma ya ɗauka daga wani ne, to bai zama mumini ba. Yace duk inda jarraba mai daɗi ta zo da jarraba mara daɗi, in ka ware ka ce ɗaya daga Allah ɗaya daga wani Allah, to baka zama mumini ba. Za ka zama mumini ne yayin da ka ɗauka cewa ma yusirru wa ma yubiki duka daga Allah ne. Fasiyani indi ma yusirru wa ma yubiki, fasiyani indi ma yusirru wa ma yubiki. Sai ka ɗauka ma yusirru da ma yubiki duka daga Allah ne. Wanda ya baka haihuwa, ya baka ɗa, ran da ɗan ya rasu kuma shi ya karɓi kayan shi. Ran da ka je kasuwa ka ci ƙazamar riba, Allah ne ya so. Ran da ka je kasuwa ka samu ka faɗi, Allah ne ya jarrabe ka don ka dawo wurin shi. La ta ta'ala menene a yake cewa cikin Ruhul Adab cewa in kuka ga jalala daga Allah madaukakin sarki to kar ku damu. Allah madaukakin sarki ya muku wannan jalalar don ku koma zuwa gare shi ne. Don ku koma zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Ka wayi gari ka ji ka cikin lafiya, ba wani abu da yake ma ciwo, to Allah yana so ka gode mishi ne, ka yi ibada ka gode wa Allah. Ka tashi ka ji ka yau ka tashi ba lafiya, wataƙila ma gadon asibiti ka kwana misali, ko wani abu makamanci, to ka ɗauka cewa zakkan jiki ne, Allah ya jarrabe ka ne saboda ya kankare maka wani zunubi. Manzala sallallahu yana cewa ajaban li amril mu'min, mamaki da al'amarin mumini. Yace shi al'amarin mumini dukkan shi alkhairi ne, dukkan sa alkhairi ne. Yace manzala sallallahu ya ce idan abu mai daɗi ya same shi sai ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya san cewa Allah ne ya masa. Idan mara daɗi ya same shi sai ya maida zuwa ga Allah, ya ɗauka cewa Allah ne yake jarraba shi don ya yi haƙuri, don ya samu ladan masu haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To shine waɗannan ayoyin suke mana magana don mu fahimci yanayin rayuwa yau da gobe, komai yana iya canzawa. Shi yasa suke cewa wai a abubuwa guda shida suna juyawa ne tare da mumini, tare da mumini. Uku ne da kishiyoyinsu guda uku. Dole duk mumini ko dai ya samu kanshi a waɗannan ukun, ko ya samu kanshi a kishiyoyinsu. Wata ran zai samu kanshi a kuncin rayuwa, wata ran ya samu kanshi a yalwar rayuwa, wata ran ya samu kanshi a cikin lafiya, wata ran ya samu kanshi a cikin rashin lafiya. Haka dai a kowanne da kishiyoyinsu. Ɗan adam ba zai taɓa gushewa cikin hali guda ɗaya ba. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana tuna mana dan mu gane har wanda suka wuce cikin al'ummatan baya, Allah Maɗaukakin sarki ya musu haka dan ya jarrabe su. To amma menene saƙon da yake ciki? Shine Allah ya yi dan ya jarrabe su da farko ya sa musu rayuwar kunci da rayuwar talauci da rayuwar rashin lafiya, daga baya canza musu dan su koma zuwa gare shi, ba su koma zuwa gare shi ba. Kenan me Allah yake nuna mana? Mu in ya jarrabe mu to mu koma zuwa gare shi. Summa baddalna makana sayyi'ati alhasanata hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana dharra'u was-sarra. Sai su maida abin zuwa ga cewa ai kawai juyin zamani ne, yanayi ne kawai, yanayi ne, kuma iyayenmu ma haka suka samu kansu. Fa akaznahum baktatan wa hum la yash'urun, sai mu kama su baktatan ba tare da sun yi sani ba. Na'am.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Allah madaukakin sarki ya ce, walau anna ahlal qura, waɗannan mutanen da muka ba ku labari, in ji Allah, mutanen alƙaryatu waɗanda aka jarrabe su, aka turo musu annabawa suka musu wa'azi ba su karɓa ba, aka jarrabe su da jalala ba ta sa sun koma ga Allah ba, aka jarrabe su da jamala bai sa sun koma ga Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce, to waɗannan mutanen da dai za su yi imani, su kyautata imaninsu, wato su karɓi abin da annabawan suke kiransu zuwa gare shi, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah madaukakin sarki ya ce, wallahi da mun yi musu buɗi na albarkatu daga sama da ƙasa. Albarkatu, arzikin rayuwa, yalwa, ba za su yi kuncin rayuwa ba. Inda za su yi imani su gyara halayensu su koma ga Allah, to lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun yi masu buɗi na albarkatu daga sama wal ard da ƙasa. Walakin Allah madaukakin sarki ya ce sai dai kadzabu, sun ƙaryata annabawa, fa akhaznahu, mu kuma muka kama su, inji Allah, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna tsoruwarta, wato da abin da suka aikata, jaza'an wifaqa, abin da suka yi sai muka saka musu daidai da abin da suka yi. Wannan ayar, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, tana mana nuni ne a bisa cewa lallai komawa zuwa ga Allah da kyautata imani da tsayuwa da ibada da ƙara kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa Allah biyayya yana ƙara sanya yalwar arziki da buɗin rayuwa. Kamar yadda kuma akasin shi, shi kuma saɓan Allah, bijirewa umarnin Allah, shi kuma yana sa ƙuncin rayuwa, yana sa talauci, yana sa ƙuncin rayuwa, yana sa rashin ganin biyan buƙata a rayuwa. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas, ina kyautu zaton akwai mashahuriyar maganansa, yana cewa ko ya ce duk abin da na ga ya canja a yanayin rayuwata, a samuna in ga wani abu ya ɗan canza kaɗan, ya ɗan yi baya, ya ce to ina mai da abin zuwa ga zunubai, cewa to lallai duk yanda aka yi alaƙa ta ce tsakanina da Allah ta ɗan fara rauni-rauni. Ya ce sai in dawo in duba in yi tunanin abubuwa na a baya, cewa wane wuri ne nake ayyukan alkhairi na bari, wane wuri ne nake tsayuwa akan hanyar Allah yanzu nake sako-sako. Ya ce ban taɓa ganin canji na rayuwa, wani ɗan kunci-kuncin rayuwa ko ɗan wani abu da nake ɗan samu na rayuwa ya ragu, face sai na alakanta abin zuwa ga cewa to lallai tsakanina da Allah. Ba sharaɗi ba ne mumini cewa ya samu kanshi cikin yalwar rayuwa. Wannan wani abu mai zaman kanshi ne. Mun yi karatun rannan cewa arziki na Allah da ya yi a duniya ya yi shi ne na kowa da kowa, kamar yadda an karanta a tafsiri a baya. Mumini zai samu, wanda ba mumini zai samu. Allah ma tabaraka ta'ala in ya so, mumini yana iya kwana bai da ko abincin gobe a gidan shi, wataƙila ma na dare ma da kyar ya ci ko ma bai ci ba. Amma ka samu wani ƙaton kafiri ko ƙaton mushriki, shi kuma bai san abin da ya mallaka a duniya ba saboda yalwan arziki, bai san nawa yake da shi ba saboda arziki, kuma yana kuma kafiri da mushriki. Wannan to wannan daban. Shi kuma a batun mumini a matsayin shi na kanshi, tsakanin shi da Allah, duk sanda ya kyautata alaƙar shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, to lokacin ya kyautata mene? Ya kyautata albarkar rayuwa da yalwa arzikinsa. Duk yayin da ya nisanci Allah, yake kusantar zunubai da saɓon Allah, to yayin zai riƙa ƙaura daga albarkar rayuwa, Wato albarkar rayuwa za ta riƙa ragun mashi, fatahi zai riƙa ragun mashi. Saboda haka sharaɗin albarkar rayuwa da fatahi a wajen mumini shine riƙe hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala da masa biyayya da ƙarawa da nawafilul khair da yawan tuba zuwa ga Allah. At-ta'ibu min az-zambi kamar la zambala. Ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Saboda haka da kaga wani canji a rayuwa wanda ya canja daga yadda kake rayuwa, to ka tambayi kanka, ka tumi kanka, ka binciki alaƙarka tsakaninka da Allah. Wataƙila kana ƙiyamun laili ka bari, wataƙila da kana riko da sallah yanzu ka fara wasa wasa da ita, wataƙila da kana yawaita askar yanzu ka yi rauni, wataƙila kana waɗansu ayyukan alkhairi yanzu kana da iko kuma ka bari. To irin wannan yana sa mutum ya ga baya a rayuwar shi. A walakin kadzabu, suka ƙaryata annabawan, fa akaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suka yi na ƙaryata annabawa. Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Allah madaukakin sarki ya ce wai su waɗannan alƙaryatun da suka wuce baya, waɗanda muka ba ku labarin su, da wanda alƙaryar da ake ba labari, domin shi Qur'ani gaba ɗaya labarin annabi, kamar da zai faɗa a gaba nisa, yana ba da labarin annabawan baya da al'ummatansu ne, domin wannan al'ummar ake ba labari don ta yi karatun ta nutsu. Wato ana ba da labari don izina da ibra ne, ba ana ba da labari kawai don a sha labari, ba shafa labari shuni ba ne. Shi ƙur'ani ba magana jari ba ne, mafhum? Ba jarida ba ne. A'a, shi ana karantawa, ana ba da kissan wanda suka wuce al'ummatan baya domin mu gyara zama ne, domin mu mu san ya za mu mu'amalanci annabinmu, ya za mu mu'amalanci ƙur'ani, ya za mu mu'amalanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce afa amina ahlul qura, wai su da waɗannan mutanen alƙaryatun da suka wuce baya, wai da shikenan su ɗauka suke sun aminta an ya atiyahum ba'suna bayatan, cewa kamunmu, azabarmu ba za ta zo musu bayatan suna bacci ba, yayin da suke kwance wa hum na'imu da suna bacci ba. Sun ɗauka kawai shikenan yadda suka miƙe ƙafa muka yalwata musu arziki, sun ɗauka kawai shikenan ba za mu kama su ba. Allah ya ce ba haka ba ne, muna nan shirye za mu kama su. Na'am.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Allah madaukakin sarki ya ce awa amina ahlul qura, yanzu waɗannan mutanen alƙaryatun shikenan sun amintu, ma'ana sun ɗauka kawai shikenan sun amintu daga makarinmu, daga kaminmu, an yi atiyahum ba'suna duhan, cewa azabar mu ba za ta zo musu ba duhan lokacin hantsi, wa hum yal'abuna suna wasanni, ma'ana suna shagale, sun shagala, sun rafkana, sun ɗauka ba za mu kama su kuwa irin wannan lokacin ba. Wato kamar tambaya ne, amma na wato istifham taqriri suke kiran shi. Kamar Allah yana tambaya cewa wai mutanen alƙaryatun da da muka kama su, da a tunaninsu ba za mu kama su ba? A dama za mu kama su. Saboda haka ana gaya mana, kamar yadda nake yawan faɗa, ana gaya mana ne dan mai saɓan Allah kai ya ɗauka zai ci bilis. A'a, inna rabbaka labil mirsad. Sanata min az-zunubi fala tubali wa qad hufizat alayka wa anta nasi. Kana nan kana aikata zunubi, wani abun ma ka manta kayi, shi kuma yana nan an rubuta maka a inda ba a mantawa, fi kitabin la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu Hadira wala yazlimu rabbuka ahada ahada. Na'am.
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makrallah wala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Allah madaukakin sarki ya ce afa aminu makrallah, wai da waɗannan mutanen sun sakankance, sun amintu daga kamun Allah, sun ɗauka Allah ya bar su ba zai kama su ba. Mai aikata laifi, mai saban Allah, mai kafircewa Allah, mai bijirewa Allah, ya zo ya miƙe kafa yana baɗala. Allah maɗaukakin sarki ya ce yanzu wannan yayi amnu da makarullahi. Afa aminu makrallah, sun yi amnu ne, sun amnu da makrullahi ne. Wala ya amanu makarallah. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba wanda yake amnu da makarullahi illa alqaumul khasirun, sai yan asara. Wato ba wanda zai dogara da kamun Allah ya ce a ai mu shikenan. Wannan fa ana magana har masu bin Allah din, ba ma masu saban Allah ba, har wanda yake kan tafarkin Allah ya riƙa ji ai wannan abin da nake aikatawa, wannan abin da nake na yi wa Allah biyayya da guje masaban shi, ai dole ma in shiga aljanna, ai mu ai shi ai mu ne na Allah. Wannan amnu ne da makrullahi, shi ma kan shi laifi ne mai zaman kanshi. Ka ɗauka cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai kama ka ba. Har annabawa Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana suna bauta masa ne ragban wa rahban, ragban wa rahban, kaufan wa ɗama'an. Kana kwaɗayi kana tsoro, kana kwaɗayi kana tsoro, kana kwaɗayin rahamar Allah. Idan aka faɗi rahama, aka faɗi rahama, aka faɗi rahama, sai ka rinka jin kai ai komai zunubin mutum matuƙar akwai imani zai samu wannan rahamar. Da an zo ɓangaren azaba, an karanta azaba, an karanta azaba, sai anya ko akwai wanda zai tsira. To haka ake son bin Allah, haka ake son mumini ya zama. Idan ya tuna azabar Allah da kamun Allah, to ya rinka jin zai tsira kuwa. Idan ya tuna rahamar Allah da faɗinta da girmanta, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya rinka jin ai duk mu'minai musulmi yan aljanna ne, Allah zai gafarta musu. To ba a san amnu da makrullahi. Shi yasa ta bisharori da annabawa suka yi, ko in ce bisharorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a yana zuwa bayan bishara din rashin amnu da makrullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai a ingantaccen hadisi, ya ce dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yayi imani da ita mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda yayi imani da la ilaha illallah matuƙar da ikhlasi a zuciyarsa, dan aljanna ne. Komai laifinsa, komai zunubinsa, dan aljanna ne, matuƙar ya imani da la ilaha illallah kuma ya furta ta. Sabai suka ce a'a, to ya Rasulullahi, in haka ne duk mun yi imani da la ilaha illallah, saboda haka kawai shikenan ba sai mun yi wani aiki ba tunda mun yi imani da la ilaha illallah. Wata rana kuma ya gaya masa habbai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake ce da su mutane Allah ya raba su biyu. ‘Yan aljanna tun ba a zo duniya ba Allah ya riga ya raba, akwai ‘yan aljanna, ‘yan aljanna, ‘yan aljanna ne, ha'ula ila aljannati fala ubali. ‘Yan wuta tun ba a zo duniya ba Allah ya riga ya tsara ‘yan wuta ‘yan wuta ne, ha'ula ila nari fala ubali. Kaga ce Rasulullahi, in haka ne menene kuma zai sa a yi aiki? Sai ce a'a, ku yi aiki. Aiki shi yake tabbatar da ɗan aljanna ɗan aljanna ne, ɗan wuta ɗan wuta ne. Yace la ilaha illallah kuma da nace duk wanda ya faɗa zai shiga aljanna komai laifinsa. Wani sahabi ya ce Rasulullahi, to haka ne mu fita mu ta gaya wa mutane mana, mu ta musu shela kawai su ta faɗi la ilaha illallah shikenan su ci gaba da shantakewa. Yace a'a, ya ce isan ya takilun, ya ce in kuka gaya musu haka sai su shantake. In suka san cewa kawai shikenan a ko me suka aikata in dai la ilaha illallah tana lafiya lau yan aljanna ne. Ce ku bar su su yi aiki. Domin mutum ya dogara da imaninsa ya ce kuma shikenan shi duk abin da ya yi kawai ya san Allah zai mai, to wannan amincewa daga makarun Allah ne, shi ma laifi ne mai zaman kanshi.
Afa aminu makrallah wala ya'manu makrallahi illa al-qaumul khasirun. Na'am.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yahdi lil ladina yarisul arda. To nan wato wannan ɗaurayar, wannan mulakhas ɗin ko jawabin bayan taron labarin annaba da aka ba mu, an zo gangara, an zo gangara. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yahdi lil ladina yarisul arda, yanzu waɗanda suka gaje ƙasa, ana nufin mutanen Makka kenan da al'ummar Annabi Muhammad, ba su suka gaje ƙasa ba, duk sauran al'ummatai an yi su sun wuce, sai labarin su babu su yanzu. Yanzu wannan al'ummar da ake bawa wannan kissar ita ce take nan ko? To ita ce tarithul arda wa man alaiha. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yahdi lil ladina yarisul arda, yanzu lil ladina yarisul arda, waɗanda suka zama sun gaje bayan ƙasa, min ba'di ahliha, bayan ma'abota bayan ƙasar, al'ummatan baya. Awalam yahdi, yanzu bai bayyana masu ba, ba za su shiryu su gane ba, an launa sha'u, cewa da mun so, asabnahum bi dhunubihim, da mun kama su da zunubinsu. Ban gane ko an gane ba. Labarin da Allah madaukakin sarki ya ba mu na annabawa da waɗanda suka kafircewa annabawan, annabawan suka yi ta musu wa'azi, suka yi ta masu wato bayani da isar da saƙon Allah da tsoratar da su daga azabar Allah, har ma aka zo musu da mu'ujizozi don su gane, suka kasa ganewa, suka ƙibi. Wanda kuma makamancin shi ke faruwa a ita wannan al'umman da ake bata labarin su annabawan. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa to wai ita wannan al'ummar da ta gaje din, shin bata yi sani ba cewa bai bayyana mata cewa yadda muka halakar da waɗancan, yadda muka kama waɗancan, yadda muka musu da abin da muka musu, bai bayyana mata cewa da mun so ita ma da mun kama ta da zunubinta ba, da mun kama ta ba? Wa natba wa ala qulubihim, muka yi rufi a bisa zuciyoyinsu, wa hum la yasma'una, suka kasance ba sa jin gaskiya. Wato abin da Allah ta'ala yake so mu gane shine yadda ya kama sauran al'ummatan baya da laifukansu da zunubansu, ya saukar musu da azaba, ya halakar da su, ya dammare su. To da ya so wannan al'ummar ma da ya mata. Kenan sai al'ummar ta yi tunani, sai ta ga ita shafaffiya da mai ce, ita ta daban ce da take ta zunubi tana sabo amma an ƙyale ta. To in ta lura da wannan zai taimake ta wajen ta dawo hayyacinta, ta dawo ta bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ta kyautata imani, ta yi duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa gare shi. Na'am.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullah, tilkal qura, waɗannan alƙaryatun duka da muka baka labarin su a baya, musamman a wannan suran an ba da labarin, an ba shi labarin alƙaryatu guda biyar. Tilkal qura, waɗannan alƙaryatu, naqussu alayka min anba'iha, Muna kissanta maka ne, muna karanta maka daga labaranta. Wala qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haqiqa tabbas ne manzanninsu sun zo musu da hujjoji da mu'ujizozi. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl, abba duk da haka hakan bai sa ba su kasance sun yi imani da abin da suka karyata da shi kafin ba. Abin da suka karyata da shi na annabawa, idan annabawan suka zo musu da mu'ujiza da wa'azi daga Allah da dukkan ayoyi da dukkan dala'il, bai sa su koma hanyar Allah. Kazalika yadba Allahu ala qulubil kafirin. Allah madaukakin sarki ya ce to ya Rasulullah, dama mun baka labari dan ka san haka Allah yake wa zukatan kafirai. Allah yake yin stamp a zuciyar kafirai. Kafiri in dai Allah ya riga ya stamp a zuciyarsa cewa kafiri ne, to duk wa'azi ba zai ji ba, duk aya da mu'ujiza da ibra ba zai gani ba. Ana wato kamar ana so alakanta kafiran Qurayshawa da kafiran baya wanda suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka masa izaya. Allah madaukakin sarki yake ya bashi labarin annabawan baya dan ya san cewa ƴan uwansa annabawa ma an kafirce musu, an ƙaryata su, an cutar da su, an jefe su, an nemi kashe su, wasu ma an kashe su misali. Sannan kuma a yadda Allah ya riga ya ɗaba'i, wato ya riga ya stamp a zukatan kafiran, to su ma kafiran wannan zamanin haka ne, ba canji. Saboda alkufru millatun wahida, shi kafiri da na da da na yanzu duk ɗaya ne, da na jiya da na yau da na gobe da zai zo duk ɗaya ne. Da kafirin Isra'ila, da kafirin Amerika, da kafirin Ingila, da kafirin Najeriya, da kafirin kudancin Najeriya, da kafirin arewacin Najeriya, duk kafiri kafiri ne. Kar ka ɗauka kafiri akwai mai sauƙi sauƙi, babu mai sauƙi sauƙi. Sauƙi sauƙin kawai wace dama ya samu ta ya cutar da musulmi kaɗai shine sauƙin, amma ba wani kafiri mai sauƙi game da addinin musulunci. Saboda inda da sauƙin to ya musulunta mana. Duk inda kafiri yake kafiri ne, kuma zuciyarsu iri ɗaya ce. Shi yasa kaga ƙasashen kafirai idan aka samu wata ƙasa tana yaƙar ƙasar musulmai kamar abin da yake faruwa yanzu, sai dukkan ƙasashen kafirai su goya mata baya, ko a fili ko ta ƙarƙashin ƙasa. Yanzu haka ana faɗin cewa makaman da Amerika take amfani da su, wasu ƙasashen ke taimakonta da su, ba ainihin makamanta da ta tanada ba ne, wasu ƙasashe kenan suke taimakonta akan ƙasa guda ɗaya, ita ce ƙasar Iran, daular musulunci ta Iran. Allah ya ƙarfafe ta, Allah ya ƙarfafi musulunci. Kazalika yatba Allahu ala qulubil kafirin. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
صدق الله العظيم. وما وجدنا لأكثرهم من أحد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma wajadnahum wa ma wajadna li aktharihim min ahad. Allah madaukakin sarki ya ce wa'innan kafiran da suka wuce baya duka, Allah ta'ala ya ce ba mu samu ga mafi yawan su ma, ba mu samu alƙawari ga gare su ba. Alƙawarin da muka yi da su, Allah madaukakin sarki a tun a alimul arwahi ya yi alƙawari da kowa kafin ya zo duniya cewa ba zai kafircewa Allah ba, zai bi Allah. Kowace rai sai Allah ya alƙawari da ita. Duk da ya riga kuma ya tsara kamar yadda na faɗa, haula ila jannati fala ubali wa haula ila fala ubali. Allah ta'ala ya ce to ba mu samu kafiran baya da al'ummatan baya mafi yawan su masu cika alƙawari ba. Wa in wajadna, Allah ya ce kadai mun samu aktharahum, mafi yawan su, la fasiqina, masu sabawa Allah ne, wato masu fita daga da'a ne, fasikai ne, wato mafi yawan su kenan. Wanda yake nuna maka mene? Duk ko a kowane ƙarni, a kowane zamani, a kowane yanayi, kafirai sun fi muminai yawa. A duniya ake magana, ana maganan duniya, population na mutanen duniya. A koyaushe masu imani sun kaɗan. Shi yasa duka annabawan da aka ba mu labari guda biyar, sai ka samu ma akwai ma annabin da aka ce gida ɗaya ta suka imani da shi, Annabi Lut. Ko Qur'ani ya gaya mana cikin Suratul Zariyat cewa gida ɗaya Da mala'iku suka zo suka yi bincike, suka yi bincike akan muminai wanda suka yi imani, sai su samu gida ɗaya ne ma suka yi imani da shi. Wani kaulin an ce gidansa ne, family ɗinsa. Wani kaulin an ce a'a, da ƴaƴansa guda biyu da wani gida guda ɗaya. To haka kuma ka duba shekarun da Annabi Nuhu ya yi, annabin da aka fara ba mu labarin kissan shi, shekara 50,000 yana wa'azi, amma mutum nawa ya samu? Mutum 80 kaɗai ya samu. 80 kaɗai a shekara 950. To Allah ta'ala ya ce mafi yawan su fasikai ne. Za ka samu mafi yawan mutane da ake aiko ma annabi, mafi yawa ba su imani, kaɗan ne suke yin imani. Saboda haka yawan batattu kai ya ruɗe ka ka ɗauka su ne akan daidai. Ƙarancin shiryayyu kar ya sa ka kasa shirya. Wannan shine sunnar Allah. A kullum na Allah zaka samu su ke da ƙaranci, su ne raunana, su ne ake ganin su ba kowa ba. Masu saba wa Allah, kafirai da masu baɗala a bayan ƙasa, kullum su ne masu mamaye ƙasa, su ke da ƙarfi ta kowane janibi. Shi mumini sai dai ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙarfin imani. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Za mu ɗaure wannan karatu, za mu rufe wannan karatu a aya ta 102 cikin suratu Ali Imran. In mun Allah ya raya mu, ya ba mu iko mun dawo shekara mai zuwa, za mu ɗora daga aya ta 103 da za ta fara mana magana kuma akan kissar Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai mana dogon bayani akan Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka mun yi muwafaka, karatunmu ya yi muwafaka da ranar rufewa, ya yi daidai da jawabin rufewa na labarin annabawan baya. Za mu tada karatu in Allah ya raya mu shekara mai zuwa, ya ba mu iko, za mu buɗe karatu da sabon karatu. Allah ya datar da mu, Allah ya mana taufiki. Na so a ce na samu lokaci na yi wasu ɗan jawabai na rufewa, to amma dai abubuwan da muka samu a cikin karatun, tabbata in dai sun amfane mu, mun tunatar da juna abin da ya kamata mu tunatar, to zai mana amfani insha Allah. Abu ɗaya ko biyu kaɗai ya kamata in tunatar da mu cikin minti ɗaya tal, shine mu yi ƙoƙari yadda muka zama a Ramadana. Na tabbata kowa a Ramadana ya yi la'asar, ya yi laushi, kowa ya zama mumini, haka ne? Kowa ya zama Ahlus sunna, haka ne? Kowa ya zama. Wani yana ba da labari ya ce wai limamin unguwarsu wai ya jiyo ya gaishe a sahun gaba, ya ce, "A'a Mamman, dama kana garin nan, wata nawa ban ganka a masallaci ba?" Sai ya ce, "Akar makalla, ka san Ramadana ta yi." Sai ya ce, "Eh, haka ne." Saboda haka lokacin jam'i, lokacin qiyamul laili, lokacin sadaka, lokacin azkar, lokacin ayyukan alkhairi, kar mu bari kuma in Ramadana ta wuce mu canza. Alaman an karɓi ibadarka a Ramadana shine in Ramadana yayi ka ga halayenka na gari sun karu, laifukanka sun ragu, shine lalle an karɓi azuminka. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Matakar ka samu wannan takwa din, to za a samu ka nisanci abubuwa na laifi, ka ƙara zama mumini, ka ƙara zama nagari. To mu kiyaye bayan Ramadana, mu tabbata yadda muka zama mutanen kirki a Ramadana, to mu ci gaba da zama mutanen kirki bayan Ramadan. Abu na ɗaya kenan. Abu na ƙarshe da zan tunatar da mu shine yawaita addu'a. Yanzu nan ga aya ta gaya mana ko cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka ƙi yin imani, da sun yi imani sun gyara halayensu, Allah ya ce wallahi da mun musu albarka a rayuwarsu, mun sakar musu yawan arziki. To yana daga dalilin yarwa arziki da albarkar rayuwa, wato dafa'i da jalabi, ba dafa'i da jalabi kamar bin Allah. Duk wani jalabi da zaka ja kana saba wa Allah, ba inda za shi. Duk wani dafa'i da kake yi kana saba wa Allah, wallahi ba abin da Allah zai kare ka da shi. Saboda haka mafi girman dafa'i da jalabi tsayuwa akan hanyar Allah, musamman kuma addu'a. Addu'a ita ce ma abin da nake son in mana magana akai din. Mu tsaya da addu'a yadda muke kiyamul laili da daddare a watan Ramadan, in Ramadana ya wuce ma mu ci gaba da yi. Yanzu ne musulmi ya kamata mu tashi da addu'a da gaske, saboda mun ga yadda duniyar zalunci da duniyar kafirci da duniyar danniya suke wa musulunci a yanzu. Abin fa da wannan tsinannen la'anannen tambaɗaɗɗen shugaban ƙasar Amerika yake so kafin ya gama mulkinsa, abin da yake so Sai ya mai da musulmin duniya baki ɗaya sun ci gaba da zama bayi ƙarƙashinsu. Shi ne manufar shi. Duk wani musulmi da zai ɗaga kai, to za su sare. Duk wani musulmi da zai ɗaga murya, za su toshe bakin shi. Shi ne manufar kaɗai. Saboda yanzu kar ka ga ba sa yaƙa sauran ƙasashen Larabawa, ƙasashen Middle East, kamar an ƙyale su, sun ƙyale su. Ai sun gama da su ne. Ƙasar da suka ga ita ce kamar ta zamar masu ƙadangaren bakin tulu, to ita ce suke nema su dammare. Kuma wani shashasha yana can yana murna cewa ana yaƙa Shi'a. Wallahi idan waɗannan mutanen suka samu nasara, suka samu nasarar dambare ƙasar Iran, to wallahi duk musuluncin duniya sai ya tafi. Duk musuluncin duniya sai ya tafi. Idan muka taimaki Iran da addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafe ta akan azzalumar ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il, ta samu nasara a kansu, duk musuluncin duniya sai ya lumfasa. Saboda haka nasarar Iran nasarar musulmi da musulunci ce a duk duniya baki ɗaya. Karyewar Iran wato hazima ce ga musulmi da musulunci a duk duniya baki ɗaya. Ba ma fatan mu ga haka, amma dai wannan shine manufarsu, kuma ba ma fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su dama, kuma mun san ba zai ba su dama ba. Allah a kullum yana taimakon muminai. Allah ka taimake mu. Allah ka taimaki muminai jiya jiyan nan a Badar, 17 ranar Juma'a ga watan Ramadan. To Allah ka taimake mu yau yadda ka taimake mu jiya a Badar. Allah ka taimake mu yau a Iran. Allah ka taimaki musulmin duniya, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka karya kafirci da kafirai. Allah ka taimaki ƙasar Iran, ka ba ta nasara, ka taimake ta da mayaƙa na fili da na koyi, ya rabbal alamin. Allah, duk wani missile da ta aika, Allah ka haɗa shi tare da hurawar mala'iku. Allah ka haɗa ta da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu da rundunoninka, ya rabbi. Allah, duk bindiga da bom da dukkan wani missile da Iran za ta aika a ko'ina inda sansanin sojojin Amerika yake, kowace ƙasa ne, ko a baka ne, in dai akwai sansanin sojojin Amerika, to Allah maɗaukakin sarki, muna neman ka taimaki ƙasar Iran, ka taimaki wannan missile ɗin, ka taimaki wannan harsashin, ka haɗa shi da mala'iku su ƙarfafe shi, ya rabbal alamin, irin yadda ka ƙarfafi al'ummar musulmi a Badar, ya rabbal alamin, da sauran yaƙoƙin da aka yi na musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Fatiha da salatul fatihi. Allah ya biya dukkan bukatunmu da dukkan bukatun masu neman addu'a wurinmu, wanda suka gaya mana da wanda ba su gaya mana ba, wanda muke tuna da wanda ba mu tuna ba, da dukkan bukatun al'umma musulmi baki ɗaya. Allah ya karfafi musulmi da musulunci, Allah ya karya kafirai da kafirci. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ibadunmu. Waɗanda za su yi tafiya zuwa umra da sauran ibadoji, Allah ya karɓa mana, Allah ya kai su lafiya, ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Allah ya mana baki ɗaya, Allah ya mana, Allah ya raya mu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya maida mu mutanen kirki. Fatiha da salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina gode wa dukkan wanda suka sa da yawun kwamitin wannan masallaci. Ina gode wa dukkan wanda suka taimaka wajen tabbatuwar wannan karatu, tsakanin masu shirya mana wuri, masu ɗaukan mana karatu, da shi mai ja mana baki da ya zo musamman tun daga Zaria, da sauran dukkan wanda suke taimakawa wannan masallaci da kulawa, da masu taimakawa da dukiyoyinsu, da masu taimakawa da shawarwarinsu, da masu taimakawa da lokutansu, da waɗanda suke tsaye dare da rana wajen ganin masallacin nan ya tsaya ya haƙƙaƙa abin da masallaci yake nema zuwa gare shi. Muna gode wa shugabanmu Professor Ibrahim Makari da yake irshadin mu zuwa ga abin da yake daidai.
Duk yayin da ya ga za mu kauce zuwa da abin da ba shi ba ne daidai, to yakan nusar da mu, ya faɗakar da mu, ya ce kaza ba daidai ba ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karfafe shi. Sauran mataimakan mu su Alhaji Suleiman Kamis da sauran mataimaka da suke riƙe da wannan masallaci da dukiyarsu da lokutansu da aljihunsu da ƙarfinsu da shawarwarinsu da dukkan masu taimakawa, a Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ba zai yi iya ambatan sunan kowa da kowa ba, amma masu taimakon mu da ba taimaka wa wannan masallaci suna da yawa a nan wurin, ina ganin fisakunsu da dama. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya wa kowa buƙatar shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.